Shugaban hafsan hafsoshin tsaro na soji na ƙasar Iran, wato General Abdulrahim Musavi, a wani bayani da kamfanin dillancin labarai na Iran da kuma kafan yaɗa labarai na WION da ke ƙasar India suka wallafa, ya ce sun zauna sun tattauna da shugaban addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, wanda a tattaunawansu ya bashi wasu bayanai masu mahimmanci wanda suka danganci tsaron ƙasar Iran da kuma yiwuwan kawo mata hari ko kawo mata farmaki, ko dai daga ƙasar Isra'ila ko daga ƙasashe wanda suke maƙiyan ƙasar Iran. Wato Abdurrahman Musavi ya ce na farko shugaba Ayatollah Ali Khamenei ya ce musu idan sun koma unit ɗinsu da kowane wuri na harkokin tsaro na Iran, a tabbatar an samu chain of command, wato mutane bibbiyu su zamanto mataimaka ga kowane shugaba na rundunar tsaro na ƙasar Iran. Shine na farko. Na biyu, ya gaya musu cewa shi kanshi an riga an zaɓi wanda zai gaje shi, ko da mutuwa ta kama shi ko an kashe shi. Na uku, ya gaya musu cewa kar su yadda, ko da baya duniya, su bar ƙasar Iran ta faɗa hannun Yahudawa ko Turawan Yamma ko maƙiyan ƙasar Iran, saboda wannan alkawari ne da ya ɗaukan ma ƙasarsa da al'ummansa sama da shekara kusan 65. Saboda haka shi duk yanda za a yi su tabbatar sun riƙe wannan alkawarin. Na huɗu, ya ce musu a tsari yanayin yadda ake ciki, suna nan suna bibiya da shugaban ƙasar Iran ɗin Mas'ud Pezeshkian da duk masu leƙen asiri na ƙasar Iran, cewa idan har suka gane cewa ƙasar Isra'ila tana shirin kawo ma ƙasar Iran hari, a ce kwana ɗaya ko biyu kafin a kawo harin, to su ƙasar Iran su ne za su kai ma ƙasar Isra'ila hari. Ina fata kun gane abin da yake magana. Muddin duk intelligence information aka yi gathering wuri ɗaya ya tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila za ta kawo ma ƙasar Iran hari ko za ta kai ma ƙasar Iran hari, to Iran ɗin ita ne za ta fara farmakan ƙasar Isra'ila, wanda a bayanan ya ce kuma idan aka tashi farmakin, za a yi farmaki ne mai matuƙar muni. Sannan a bayani na biyar ya ce duk rintsi duk wuya, yanda aka girka harkokin kimiyya da fasaha daga ƙasar Iran ɗin ta rundunar soji na ƙasar Iran, to su tabbatar sun ci gaba da wannan tsarin, saboda wannan tsarin shine zai taimake su wurin ƙere-ƙere na makamai, zai taimake su wurin bincike na magunguna na lafiya, zai taimake su wurin harkoki na ci gaba, masana'antu da komai da komai. Saboda haka ƙasar Iran tsaronta yana da matuƙar mahimmanci. Sannan ya ba su dama a fara gwajin jiragen yaƙi wanda aka siyo daga ƙasar China, wanda labarin da muka samu jiya, already akwai jiragen ma da aka fara gwajin nasu ta hannun Air Force na ƙasar Pakistan. Su suke taimaka ma Air Force ɗin Iran wurin fara amfani da wa'innan jiragen da gwada su da aikinsu, saboda a doka na siyarwan na ƙasar China sai an yi wata 6 sannan za su fara koya musu. To tunda kuma ga halin da ake ciki, sai suka fara ɗaukan wannan lectures ɗin daga sojojin sama na ƙasar Pakistan, wanda jiragen daman da suke amfani da shi kenan. To kun ga ya zamanto cikin sauƙi, an riga an fara nuna musu yadda aikin jiragen zai kasance. Wannan tsarin na batun yiwuwan farmaka Iran daga ƙasar Isra'ila, bayanin yana ƙara girma. To a kowane lokaci in har Iran ta tabbatar da Isra'ila za ta kai mata hari, sai dai ku ji labarin cewa ƙasar Iran ta ragargaji Isra'ila, wanda muna nan muna jiran wannan bayani.
To fa, to, watakan dai ran mutumin ya ɓaci, ran mutumin ya matuƙar ɓacewa, watan Kim Jong Un kenan, eh, ran dodon ya ɓaci, ya ba ma ƙasan Israel awa 24 da ta saka ga baki da ta saka wannan ƴan gwagwarmayar da take cikin wannan jirgin ruwan nan. Ya ce awa 24 ya ba su su saka, in ko ba haka ba za su ga abin da zai biyo baya. To fa, to me ko me Kim Jong Un yake shiryawa ne da ya ba da wannan awa 24, ko kuma me ya taka ne?
Da ya bada awa 24 akan Israel ta gaggauta sakan wa'annan mutanen, ni kan zan so in ga wani mataki Kim Jong Un zai ɗauka akan wannan mataki. Abin da ya faɗa, kun san shi mai faɗa mai cikawa ne. Mugun haɗari gare mutumin nan, mugun haɗari gare, bai ɗaga ma uban kowa ƙafa. Duk wanda ya biyo ta gonar shi sai ya bi ta kan shi. To yanzu dai ya ba su awa 24, ya rage nasu, ko su sake su ko kar su sake su, shi dai awa 24 ya bada. Daga yanzu zuwa nan gobe war haka awa 24 ta cika. Za mu ga wani mataki zai ɗauka. A wani gefe kuma, shugaban ƙasar Spain ya yi kira ga jakadun gaba ɗaya ƙasar Israel da su zo, za a zauna da su akan mutanen da suka kama na wa'annan masu kai agaji zirin Gaza. Wannan dai yaƙin ya riga ya koma tsakanin Turawa fa, ya tashi daga tsakanin Israel da 'yan Palestine, ya koma tsakanin Turawa ne da Israel, saboda ba za su zare ido su ga an riƙe musu mutanen ƙasansu ba. Kun sani tuni mutanen ƙasan da aka kama sun fara kiraye-kiraye ga gwamnatin ƙasansu da lalle lalle su zo su yaƙa Israel, su anshe su a hannun ƙasan Israel. Ko san Turawa suna da son nasu, ba su taɓa bari su gana wulaƙanta nasu ba. Ko Israel ta sake su ta lalama ta diplomasiya a kai da suke mata magana yanzu, in kuma Israel ta nuna taurin kai, ƙarshe da yaƙi zai fara. Sakamakon dama akwai tsama tsakaninsu na yanzu shugaban ƙasar Israel da zai je taron Majalisar Ɗinkin Duniya, Prime Minister na ƙasar Isra'ila zai je taron Majalisar Ɗinkin Duniya, sai da ya ringa bin zagaye-zagaye, yana tsatsallake wasu ƙasashe don gudun kai ya bi ta wata ƙasan Turawa da za su kama shi su miƙa shi ICC kenan. To dama a kowannen tsaman kuma da sauran ƙasashen da suka yi recognizing ƙasan Palestine, a kowannen tsaman tsakanin su tun yanzu. To lalle lalle ko ya bi ko ya saki ta hanyar sauƙi, ko kuma in ya ce zai ci akan sai ya gurfanar da wa'annan mutanen a kotun ƙasan shi na Israel domin a hukunta su, to a nan gurin kuma zai ƙara samun babban matsala da shi da ƙasashen Turawa. Kadda ya manta da saƙon Kim Jong ya ba shi awa 24 ya gaggauta sakan mutanen.
An fara yaƙin duniya na uku a wannan shekarar ta 2025, sannan kuma ba a san inda zai tsaya ba. Ku dai tsaya ku ji wannan rahoton a halin yanzu. To yanzu dai shekara 80 kenan cicicip da gama yaƙin duniya na biyu, sannan dole yanzu ƙarfin duniya ko kuma a ce wata sabuwar ƙarfi ta hito, ba wai America ba ko kuma Isra'ila. Yanzu dai kun lissafa 2025, daga 1945 zuwa 2025 shekara 80 kenan. To yanzu muna expecting cewa za a samu new world order, wato za a samu wani sabon ƙarfi ba America ba. Yanzu yunkurin da ake yi kenan, juyin murƙususun da ake yanzu kenan, wanda ita kuma America tana so ta kasa ta tsare ganin cewa ba a samu wannan ƙarfin ya kuce mata ba, amma dai tabbas zai kuce mata, saboda ga duka alamu yaƙin duniya na uku ya fara. Kuma yaƙin da aka fara shine yaƙin kasuwanci. An fara yaƙin kasuwanci, sannan kuma da yaƙin rububin labba. Ba a taba samun zaman Majalisar Ɗinkin Duniya da ya zafi irin na wannan shekarar ba tunda aka buɗe zauren na Majalisar Ɗinkin Duniya a bayan an gama wancan yaƙin duniya na biyu din a 1945. To dama Allah yana ara ma ƙasashe ko kuma mutane ƙarfi. Idan kuka duba kowace daula, idan ta yi mulkin ta, ta yi ƙarfin ta, za ku ga bai wuce shekara 40 ba. Idan an ƙara mata ne, za a ƙara mata wata shekara 40 ta zama 80. To idan kun duba bayan gama yaƙin duniya na biyu, Allah ya ara ma ƙasar America ƙarfi da ita da Isra'ila da wasu ƙasashe ne. Yanzu an yi shekara 40, an ƙara yin wata 40, wato 80. To daga ganin taɓarɓarewa abubuwan da suka ma ƙasashen America da sauran ƙasashen duniya, kun tabbatar da cewa shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ne yanzu ake yi, ko kuma za a canza power. Wa'annan su ne alamun da aka yi amfani da su wurin ganin cewa tabbas dole a samu new world order, kamar yadda duk duniya dama ta riƙe tana jiran a samu new world order din, ba America ba. Shin a ganin ku, idan an tsunduma yaƙin duniya kamar yadda ake tsammanin an fara shi a halin yanzu, ƙasashen ku waɗanda ba su cikin Gabas ta Tsakiya ko Isra'ila ko America ko kuma wasu ƙasashe, shin kuna ganin da ƙasashen ku za a runtuma ko ba da ƙasashen ku ba? Najeriya tuntuna an kaddamar mata, ita ma an kaddamar ma wasu ƙasashen Afirka ta hanyar yaƙin kasuwanci da yaƙin sunkuru, kuma ana tsoce albarkacin ƙasar su, kuma yanzu haka su wasu ƙasashe tun tunzura. Ina tabbata maka, ko kana Isra'ila ko America ko wata ƙasa, idan duniya ta rikice, ta kuma ta rikice gabaki ɗaya. Allah ya zaunar da duniyar mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masana geopolitics da abubuwan da suka shahi siyasar duniya, muna buƙatar ku ƙara muna ilimi da haske a comment section da kuma wasu wurare da kuka samu dama, saboda binciken mu mu ƙara faɗaɗa shi da ilimi na zamani, ba wai da jahilci ba.
Ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, ya gaya ma shugabannin ƙasashen Turai da na Amurka cewa shi ba Fir'auna ba ne kuma ba azzalimi ba ne, amma su sani shi zaɓaɓɓen shugaba ne wanda al'umman ƙasar Rasha mafiya yawa suka zaɓa yake mulkansu, kuma suna jin daɗin mulkin da yake musu. Ya ce su sani cewa muddin bayanai na sirri da binciken da jami'an tsaron ƙasar Rasha suke yi Suka tabbatar da cewa ƙasashen Turai suna ƙoƙarin farmakan shi ko suna ƙoƙarin cin mutuncin ƙasar Rasha, su sani kowanne daga cikinsu ya ɗanɗana kuɗan shi. Wato ƙarin yanayi na yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da ƙasashen Turai yana ta ƙara girma, wanda daga ƙasar Denmark zuwa ƙasar Austria an samu bayanai na cewa an ga wasu jirage marasa matuƙi wanda aka rasa daga inda suka fito, wanda jiya a ƙasar Jamus kawai a birnin Munich sanda aka tsaida tashin jiragen sama a babban filin jirgin sama na birnin Munich saboda an ga wasu jirage marasa matuƙi, drones, wanda ba a san daga inda suke ba, kuma an kasa detecting ɗinsu, an kasa tsaida su. Hankalin ƙasar Jamus ya tashi ƙwarai da gaske. A cikin wannan bayanin har shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce idan jiragen Rasha suka ratsa ta sararin samaniyan wata ƙasa kuma a nahiyar Turai, to zai kakkaɓo su. Kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce yana nan yana ƙoƙarin ba ma ƙasar Ukraine wasu makamai miyagu masu linzami da bayanai na wurin adana batun wutar lantarki da wurin tace man fetur a ƙasar Rasha wanda ƙasar Ukraine za ta kai hari. Shi kuma shugaban ƙasar Ukraine ɗin, wato Volodymyr Zelensky, ya ce yana ƙara kira da ƙasar Amurka alƙawarin da ta yi ta cika musu na wa'innan makaman, a daidai lokacin da shugaba Trump yake wannan bayanin. To shi yasa shi kuma shugaba Vladimir Putin ya fito ya irin wa'innan maganganun masu zafi, wanda a daidai lokacin jakadan ƙasar Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Natalie Nebenzia, ya fito yana cewa takunkumin da aka sa ma ƙasar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasashen Turai ne, babu ruwan Rasha, bata yadda ba kuma bata amince da takunkumin ba, kuma babu abin da zai hana Rasha cinikayya da gudanar da abubuwa tsakaninta da ƙasar Iran. Wato abubuwa suna ƙara rincaɓewa, suna ƙara dagulewa. Yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da ƙasashen Turai da Amurka, al'amarin yana ƙara ƙarfi, kuma abin da ba a so gaskiya zai zamanto ƙazantacce a lokacin da ake yaƙi a Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen Musulmi, a lokacin da ake tunanin za a iya ɓarkewa da yaƙi tsakanin Iran da ƙasar Isra'ila, ga batun Ukraine a can, abin akwai damuwa, ga batun kuma ƙasar Venezuela da ƙasar Amerika a can yankin nahiyar Amurka zuwa ƙasa da Caribbean, abu ne mai damuwa.